Matasa da siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin wani sabon shirin Matasa da Siyasa. Shirin da kan yi nazari kan abin da ya shafi rayuwar matasa baki ɗaya. Sunana Ahmad Rabiu Ja'in da zan kasance tare da ku. Kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko kuma ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano. A cikin shirin na wannan mako za mu ji yadda wata ƙungiya ta tashi tsaye domin taimakon matasan yankinta. Kazalika, muna tafa da tattaunawa da wani matashin ɗan gwagwarmaya da ya yi mana bayani kan yadda matasa za su iya dogaro da kansu ba tare da aikin gwamnati ba. Za mu leƙa siyasar ƙungiyoyin ɗalibai domin jin yadda ake fafatawa musamman wajen zaɓen shugabanci. To madalla, duba da yadda matasa su ne waɗanda ake damawa da su a cikin dukkanin ɓangarorin rayuwa, ya sanya kowace al'umma ke ƙoƙarin tallafawa matasanta domin dai tabbatar da cewa sun rabauta, alabashi su kasance jagorori na gari a nan gaba. Ingantuwar matasan kuwa yana da alaƙa ta kurkusa da yadda suke samun abubuwan dogaro da kai, kama daga ilimi da sana'a da sauran abubuwan da ka iya tallafawa matasan na kai tsaye. Mafi yawa daga cikin matasan wannan ƙasa Najeriya na dogaro da sana'o'i da kuma aikace-aikace a hukumomi na gwamnati da masu zaman kansu, to sai dai kuma wasu lokutan ana samun haihuwa a ragaya, musamman ga wasu matasan da suka kammala karatu, ta yadda za ka iske matashi bayan kammala karatu yana zaune ba tare da nemawa kansa wata makoma ba, musamman wajen dogaro da kai. A ƙasashe da dama dai, matasa su ne na gaba-gaba wajen samawa ƙasashen su ci gaban da ake da buƙata. Ga misali, ƙasar Andalus wato Spain sun ɗauki wani tsari na tallafawa matasan ƙasar, waɗanda suka raba shi zuwa kaso daban-daban, kama daga ɓangaren ilimi da na tsaro har ma da ɓangaren koyar da sana'o'i ga matasa. Duka dai, domin matasan ƙasar su zamto ana damawa da su ta kowane fanni. A ɓangaren gudanar da gwamnati kuwa, idan muka ɗauki yankin Koriya ta Arewa, ana ganin kasancewar shugaban ƙasar a matsayinsa na matashi, hakan ta bashi damar gudanar da aikace-aikacen kawo sauyi da ake ganin yanzu haka ƙasar na daga cikin ƙasashen da ke sahun gaba ta fuskar ƙarfin tattalin arziki. Ko da dai matasan ƙasar ba su dogara da aikin gwamnati ba, suna iya yin su wajen sana'o'in dogaro da kai, wanda kuma hakan ya bayu ga matasan na kasancewa masu dogaro da kansu. To sai dai ko waɗanne irin hanyoyi matasanmu na nan gida Najeriya za su bi domin yin gogayya da saura? Tambayar kenan da muka jefa wa wani matashin ɗan gwagwarmaya kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, wato Comrade Al-Amin Albarra.
Kwarai kuwa, gaskiya yanayin da ake ciki yanzu a Najeriya akwai buƙatar 'yan uwa matasa su ringa yi wa kansu karatun tanadi, su yi wa kansu wato wa'azi da karatun tanutsu, ganin cewa yadda al'amura suke ƙara zama koma baya yanzu a Najeriya. Dukkanin wanda ya dogara da gwamnati, to ko shakka babu kwabarsa za ta dinga yin ruwa kuma zai dinga shan wahala, musamman in kai la'akari da wato matsalolin yanke-yanken albashi da ma'aikatan gwamnati suka tsinci kansu a ciki. To balle kuma wanda ike shi ba ma ma'aikacin gwamnati ba ne, kawai ya kwalla Faransa da bin ofishin 'yan siyasa da bin dan takara da wasu abubuwa dai marasa daɗi na ɗabi'u kamar na bambaɗanci ga su waɗanda suke cikin gwamnati ko kuma waɗanda suke cikin wato mukami na siyasa. Wannan abu ne Wanda yake zai zama ƙalubale ga matasa. To dukkanin wani wanda yake sa ran zai dogara ga gwamnati, to lallai zai zama wata rana ya tsinci kansa a cikin wani yanayi na koma baya. Zai ga 'yan uwansa waɗanda suka dogara da neman na kansu sun tsere masa, sun yi masa nisan da sai ya daɗe yana nadama sosai da sosai.
Ana ta maganar kamar gwamnati ita ce uwa ga kowa da kowa, baka ganin wala'alla ita ma gwamnatin tana da nata haƙƙin wajen nema wa matasan abubuwan yi?
To ai gwamnati ita ce uwa ga kowa. Abinda ake nufi shine matsayinka na mai wata sana'a, ko matsayinka na mai wani kere-kere, ko matsayinka na mai zuwa yayo safarar kaya, matsayinka na mai wata sana'a, to gwamnati ta zo ta saru wannan abin da ka kera a gurinka. Matsayinka na mai yin sana'a yayo safarar kaya, ana nufin gwamnati ta zo ta saru wannan kayan a gurinka ta rarrabawa al'umma. Kaga ta nan ka samu ƙarin ciniki kuma an ƙara haɓaka sana'arka.
Amma ba a dogara lalle lalle sai gwamnati ta bayar da nata aikin ba.
Ko shakka babu, wannan ayi koma baya ne, kuma duk wanda ya ƙwalla Faransa ga bin ofisoshin gwamnati, ai duk gasu nan muna kallon su. Wasu ma za ga ana kiran su da suna yan jagaliya, waɗanda ba su da hatta ma waɗanda suka yi karatu din, waɗanda suka dogara ga yan siyasa ko kuma suka dogara ga bin gwamnati, za a gan su a wani yanayi na wahalta. Maimakon kai da kake da ƙarfi da hikima da ilimi da basira da jini a jika, ka mai da hankali wajen neman na kanka, walau sana'a, walau kasuwanci, walau kere-kere, abubuwa dai ga su nan da yawa wanda in ka tsaya ka mai da hankali akan wannan sana'ar taka, su da kansu waɗanda suke cikin gwamnatin suke da mukamin za a ga suna sha'awarka, suna ma neman ka, ko dan wato ɗaukakar da Allah ya yi maka da nasibin da kake da shi a wannan sana'ar da kake yi, sai ga komai na rayuwarka ka fi ƙarfin sa ma za ga kana taimakawa wasu da yawa. Za ga masu sana'ar, ai za ga mutum ɗaya yana da yaro bakwai, yana da yaro biyar. To kaga inda ya tsaya da mutuwar zuciya, za ga shi kaɗai ma fama zai dinga yi.
Ga misali, akwai ƙasashe da dama da zaka rinka ganin kamar suna shigo da matasa cikin al'amuran gudanarwar mulkin ƙasashen, kuma za ga ana samun ci gaba matuƙa. Baka ganin yanzu idan aka ce matasa ba za su shiga cikin al'amuran mulki ba, abin kamar za a samu na ƙasa da sauransu?
Siyasa aba ce mai kyau, amma za ta fi kyau idan mutum yana da abu biyu. Abu na farko, idan mutum yana da sana'arsa ko aikin yinsa. Abu na biyu kuma, idan mutum yana da wani wanda zai tsaya masa ya ɗauki nauyinsa. To a yanzu yanayin da muke ciki a Najeriya, duk wanda yake siyasa za ga cewa ko da yana da mai gida ɗin, an bar shi koma baya, domin shi ba shi da ƙarfin da zai ɗauki nauyin kansa a wannan siyasar. Yanzu kuma siyasar Najeriya ta riga ta zama ta jari. In zaka tuna a baya, ai lokacin da marigayi Murtala Muhammad ya shugabanci Najeriya, shekararsa 25 a duniya. Amma yanzu yau a Najeriya Yana matashi.
Yana matashi.
Amma yanzu matashi dan shekara 25 ko kansila ma bai isa ya zama ba, saboda waɗansu 'yan jari hujja sun riga sun shiga cikin gwamnati.
Wato dai siyasar ubangida kenan tana matuƙar taka rawa wajen su kansu matasan su dan ki shiga cikin al'amuran.
Eh, ƙwarai kuwa, wannan ma yana ba da gagarumar gudunmawa wajen mai da hannun agogo baya. Alhali ba haka ya kamata mulkin dimokuraɗiyya, mulkin siyasa ya zama ba.
A matsayin ku na 'yan gwagwarmaya, ya ya kamata a yi wajen shigo da matasa cikin al'amuran, alabashi a samar da shugabanci na gari da tabbatar da adalci a tsakanin al'umma?
Abu biyu ne: matasa lallai su dogara da neman na kansu, ko sana'a ko aiki. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, lallai a tsaya a nemi ilimi, ilimi na addini da kuma ilimi na boko. Domin idan kana da wannan abubuwan guda uku, babu wani da ya isa ya zo ya jagaliyantar da kai, babu wani wanda ya isa ya zo ya wofantar da hankalinka da tunaninka, ya ci moriyar ƙuruciyarka, alhalin nasa 'ya'yan suna nan a taskance, suna nan suna makarantu masu tsada na kuɗi wanda mu ba mu isa mu je gurin ba. To irin wannan, in dai matasa suka tsaya suka haɗa kansu, suka yi concentrating one business, wato suka tsaya akan wani Manufa guda ɗaya, kuma suka tsaya suka tsayu da kafarsu wajen neman ilimin, to ina mai tabbatar maka cewa sai kaga ana gogayya kafaɗa da kafaɗa tsakanin su da masu mulkin, tsakanin su da wa'ancan 'ya'yan masu mulkin da aka tura su makarantu masu tsada.
Wata manufa guda ɗaya.
Domin abin hannu ne, ni ma ina da shi albarkacin sana'a ko aiki da nake yi. Domin abu ne na ilimi, ni ma ina da shi albarkacin tsayawa da na yi ka'in da na'in, kai da fata, ba dare ba rana, nake neman ilimin nan na zamani, nake neman ilimin nan na addini. So ina ganin cewa babu wani abu da za a iya gaya wa matasa in har za su tsaye akan irin waɗannan ɗabi'u.
Wala'alla kuma hakan ce ta sanya unguwanni da dama Kan fitar da nasu tsarin wajen tallafawa junansu ta yadda za su kawo ci gaba ga yankunansu. Hakan kuma ta sanya unguwar Ja'in da ke karamar hukumar Gwale suka fitar da wani tsari inda suka kirkiri wata ƙungiyar matasa mai suna Ja'in Youth. Kuma a tattaunawarmu da sakataren tsare-tsare na wannan ƙungiya, wato Comrade Ridwan Awal, ya bayyana mana abin da ya ja hankalinsu wajen kafa ƙungiyar.
Gaskiya alhamdulillah, dan lokacin da muka zauna an fitar da chairman, sai aka fitar da sakatare, sai aka fitar da shi PRO.
Na naɗi kenan ko na zaɓe?
A na kafin a zo zaɓe, domin zaman farko ne sai muka fitar da shi, aka zo aka yi wannan abubuwa. To shi da sakatare da chairman da PRO, a wannan zaman da muka yi da wannan takarda shine aka je aka buga takardu da sauransu da waye, yadda za a yi shiga cikin al'amuran unguwanni da yadda za a yaɗa manufar abin, domin wani zubin abin baya yiwuwa gaskiya. Amma aka buga manufacturers ɗin ƙungiyar, aka je muka fara bin, sai aka yi shawara a cikin zaman da muka yi na farko, sai aka ce to a fara bin rumfunan shayi a bubbuga wannan takarda.
Kamar baya ga manufar ƙungiya da wata fasta ko wani abu makamancin wannan kenan?
A'a, babu wata fasta, saboda kawai tsare-tsare ne dai na ƙungiya aka yi su da ita kanta sunan ƙungiyar domin a kaddamar. Sai muka yi shawara domin ita rumfar Sai aka sa mata Ja'in News.
Sunan ƙungiyar aka sa mata me kenan?
Wannan Ja'in Eh, matasan Ja'in.
Ma'ana matasan Ja'in.
Sai aka zo sai aka sassata a rumfar shayi, saboda mun ta'allaka da duk matasa sun fi yaɗuwa a rumfar shayi. Kuma hakan ya ba mu gudunmawa da lambobin waya da waya aka dinga mana waya domin yaya za a yi a shiga da yaya za a shi. Muka ce wannan ƙungiya ce a buɗe da wannan manufa ta wannan ƙungiya.
Ya zuwa yanzu ya aikace aikacen ƙungiyar yake kasancewa game da matasa?
Gaskiya matasan suna ba mu haɗin kai, musamman ranar Asabar. Ranar Asabar duk ƙarshen wata mutane suna fitowa suna ba mu haɗin kai wajen yashe yashen kwata, ba wai sai damuna ba muke yin wannan aikin. Duk Asabar ɗin ƙarshen wata akan iya fitowa a yashe cikin unguwanni da sauransu da waye, da kuma gyare-gyare da kuma bola da kuma bin hanyoyin da za a tallafa mana da sauransu.
Dalilin da aka yi maganar matasa, ana magana ne akan cewa wani Allah rayuwa kala-kala tana haɗuwa da ƙalubale, shaye-shaye da sauransu da jefa da ya rayuwa cikin wani irin yanayi. Wani irin yunkuri ƙungiyar ku take domin ganin cewa matasa sun tafi akan saiti?
Eh to alhamdulillah, na ji daɗi da kai mun wannan tambayar. Dan gaskiya a cikin satuttukan nan ma mun yi ƙoƙarin mun zauna da matasa wanda mun ga sun shiga cikin irin wannan harkoki na shaye-shaye da kuma raɗe-raɗi da muke ji, duk da wasu ba mu gani da ido ba, wasu kuma mun gani, muka kira wasu muka yi musu nasiha, saboda an ce addinu an nasiha. Mu matakin farko muka bi ta harkar nasiha, kuma in mutum yana so ya gina rayuwarsa hanya mai kyau sai ya guji irin wannan abubuwa, domin mutane suna kallonsa, ko da yana tunanin Allah bai kallonsa, to al'umma suna kallon shi, kuma shi ma ido guba ne dangane da yanayi na rayuwa.
Akwai batun da ake yi ga misali kowace ƙungiya za ta ce zuwa yanzu matasa guda kaza sun amfana da ni. Ƙungiyar ku za a iya cewa zuwa yanzu matasa sun amfana da ita kamar mutum nawa?
Gaskiya a yanzu ba zan iya gaya maka adadin al'ummar da suka karu da wannan ƙungiya ba, saboda ayyukan yana da yawa da faɗi, abubuwan da muka Eh, abin da yawa gaskiya.
Abin da yawa kenan.
Sai dai hanyar da muka ɗauko matakin farko shine tallafawa marayu da muka fara yi, shine zan iya faɗan wannan adadin.
Ga misali yanzu in aka ce kai kira ga matasa na jihar Kano ko na Najeriya, wani irin kira za a yi gare su?
Eh to su matasa gaskiya ya kamata su kalli me suke yi, kuma ya kamata su farka, domin gaskiya ni yanzu matsayina na yanzu ina matashi, to ni kaina akan kaina ina kallon kaina, ina tausaya kaina. To hakan ce ta sa kuma nake kallon al'ummar mutanen Najeriya da kuma matasan Najeriya, ya kamata mu tashi mu farka. Ba wai ita sana'a matakin farko ga matashi, ba wai sai an ce kai ya kamata ka fara tunanin me ya kamata ka yi, amma matakin farko kafin sana'a shine ilimi. Gaskiya mun watsar da ilimi, kowa sai shiga cikin harka. Yanzu batu ake ba sai gwamnati ta baka aikin yi ba, kai ya kamata ka yi tunanin me za ka yi kuma ka yi, domin ba wai sai ka dogara da gwamnati ba. Wala Allah ma in kai tunanin har ka buɗe da kwakwalwarka har kai har ka taimaka wa gwamnatin, dan daga lokacin da ka shiga kai harkar kasuwanci ko kuma ka buɗe kamfani ko kuma hatta tallan fiyotan nan in kana yi, lokacin da ka ɗauko leda ɗaya, wala Allah maybe ka iya kasa wani guda biyar, in kuka siyar kuka taimaka wa kanku, kun taimaki mu ko ka shigo da wani cikin al'amuran.
Matasa, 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 iye. Arewawa kun zarce gasa, zaman kashe wando ba halal ba iye. Samari, ina kiran samari, iye. Zaman banza ba fa'ida.
Kuma bari mu waiwayi siyasar ƙungiyoyin ɗalibai, inda a yankin ƙaramar hukumar Ƙaraye suka samar da wata ƙungiyar haɗaka ta ɗalibai domin dai tallafa wa junansu. Kuma a tattaunawar abokin aiki Nasir Khalid Abubakar da guda cikin tsoffin shugabannin ƙungiyar, wato Comrade Awwal Lawan Ƙaraye, ya ce duba da yadda suke fatan ɗaliban yankin su kasance na daban, ya sanya su samar da ƙungiyar.
Ana shirye-shiryen ya za a naɗa shugaba wanda yake fama ne, wanda yake shi ba wanda sai aka dai fara shirye-shirye dai ya za a yi, kawai sai aka bullo da hanyar zaɓe. Aka ce to zaɓe za a yi, 'yan ƙungiya su zaɓi wanda suke so ya shugabance su. To alhamdulillah, a lokacin nan sai aka ce kowace makaranta an ba ta dama ta fito da ɗan takararta. Kuma
To kai a wannan lokacin me ya ja hankalinka kana PRO ka nemi shugabanci?
Eh, a gaskiya a lokacin nan ban nemi shugabanci ba ko ɗaya, sai dai haɗin gwiwa da muka yi da ke ni a tamu a namu ɓangaren makarantar mu, za a yi cewa yana ɗaya daga cikin jagororin wannan tafiya ta wannan ƙungiya, kuma wanda na je muka zauna da sauran ɗaliban yankinmu na makarantar mu kenan. Muka zauna da su muka ga cewar wa ya kamata mu fitar takara, sai muka duba head student namu, muka ga cewar ya kamata mu tsaye da shi takara, insha Allah zai iya ci a cikin wannan ƙungiya. Sai muka haɗu muka goya mai baya, wanda aka zo aka sa ranar zaɓe, aka fito aka yi zaɓe mata da maza, kuma kowane ɓangare akwai mataimakiyar su, kowa da mataimakiyar shi wanda idan ya ci da su za a yi tafiya. To kuma alhamdulillahi aka zo aka yi ɓangaren mu a makarantar mu ya ci wannan zaɓe, kuma aka dai dan murna da yaka da wannan. Daga baya kuma aka samu yan matsantsalu da hargitsi na cikin ƙungiya, wanda har ta kai ga an mata sun haƙura da kujerarsu ta bayis, an dawa da maza ita. A lokacin aka ci gaba da tafiya da ƙungiya dai. To daga baya kuma sai shugaban ya ce gaskiya ba zai iya ba, don haka zai yi murabus, zai aje. Bayan ya aje sai aka zauna, ƙungiya ta dinga aka dinga kai da kawo, ana shirin fito da hanyar zaɓe. Sai aka ga cewar ya kamata dai a zo a ɗauko delegating daga kowace makaranta su zo su yi zaɓe, kuma aka samo delegating suka yi zaɓen, wanda sai suka ga cewar ya kamata a bawa tsohon mataimakin shi shugaban ƙungiya, tsohon mataimakin mai murabus, sai aka bashi. Bayan an bashi Eh, da a lokacin ina ta tafiya da PRO.
Duk a lokacin dai kana PRO.
Bayan an bashi sai aka ga cewar ya kamata ni ma dan ƙara matsawa zama mataimakin ciyaman na wannan ƙungiya. Alhamdulillah, bayan an ta tafiya haka, an ta tafiya, Allah an ɗauki kusan shekara ɗaya ana wannan. Sai a shekarar 2019 bayan an yi riga an yi kandi, sai aka fita aka yi taro a Islamic Center, wanda ba zan taɓa manta ba tun a lokacin da aka fito wannan taron ya aka yi dai taro dai yayi kyau gaskiya taro alhamdulillah, tunda an gayyaci manya-manya da ke karamar hukumar Ƙara da malamai da principal principal na kowace makarantu, an gayyato su da sauran masu faɗi a jihar karamar hukumar Ƙara, an tara su kuma sun ba da shawarwari da faɗakarwa alhamdulillah, kuma muna godiya. Kuma daga nan dai bayan an yi wannan taro da mitin da komai, ƙungiya ta tafi hutu na sati 2. Bayan ta dawo kawai kuma da aka kira taro sai aka haɗa mutane da yawa. To a nan gurin a nan suka fara jama'a suka fara challenging, ba sa yi, ba sa yi, menene suna kalubalanta shugabancin wannan ƙungiya, suna ba sa yi, ba sa yi kaza kaza.
Ma'ana suna ƙalubalanta kenan.
Mu kuma dai muka dan da aka ba su haƙuri, aka ba jama'ar ƙungiya haƙuri, aka ce za a zauna. Daga nan kuma a lokacin
A lokacin a matsayinka na mataimaki, ya ka ji wannan tasirin da wannan abubuwan da mutane suka dinga yi a wannan lokacin?
a lokacin matsayina na mataimaki, gaskiya a wannan lokacin abubuwan da suka yi ban ji daɗi ba, wanda kuma a gaskiya abin bai min daɗi ba, kuma dai ban so dai hakan ba, saboda duk abin da zai shigo da tashin hankali ba san shi za ka yi ba. To duk da hakan dai muka kira, aka zo aka zauna daga shugabannin mata da na maza, aka kira aka zauna, da ke ƙungiya fitar da tsarin masu yankuna yanki yanki, kowane yanki da jagoransu aka fitar. To muka kira jagororin yankin nan aka zauna da su, sai suka
In na fahimce ka, ƙungiyoyin an haɗa da na sakandaren mata da na sakandaren maza
yawwa, sakandiren mata da sakandiren maza gaba ɗaya.
shine ta tashi wannan ƙungiya.
Shine ta tashi wannan ƙungiya Ƙara Student Progressive Association, KASPA. A wannan lokaci shine aka zo aka zauna, wasu suke ganin cewar wasu wannan su kawo sunan wannan, su ce wannan shi za a ba wannan, su kawo sunan wannan. Alhamdulillah, a cikin hakan dai ana ta haka ana rarraba hankali, wannan ya kawo wannan, wannan ya ce wannan za a ba, sai aka ce to bari a ga wanda
Kana nufin cewa a wannan lokacin za a an ruguje shugabancin ku ne ko kuma?
Eh, shi shugabancin shi kanshi sakamakon wannan hatsani da aka samu, mafi rinjaye sun ce sun kalubalanci wannan shugabancin, shi yasa muka kira muka ce to a zo a zauna.
Eh,
To kuma bayan an zauna sai aka ce to tabbas tunda aka kalubalanci wannan abu a baya sun kalubalanta, an yi magana akan a gyara, to ba a gyara ba. To a gaskiya kawai sai jama'a suka ce to kawai sauka zai, dan haka dole ya aje shi shugaban na wannan lokacin ba.
shi shugaban.
Suka ce dole jama'a Ƙungiya, sauran manya-manyan ƙungiya suka ce ya kamata dole ya aje a ɗauko wani abu wanda suka zaɓa ko suka wannan dai aka zauna. Alhamdulillah, sunayen da aka riƙa kawowa duka cikinsu sai aka ce to a tantance a ciki waye yake da majority, waye yake ɗauki mafi yawancin mutane ɓangaren, kuma waye ya fi wahaltawa ƙungiya, waye kuma yake bauta mata da kuɗinsa da ƙarfin shi, da kuma duk inda za a je wanda shi dai kamar dai kana gani ma take-take shi kasan a shirye yake da wannan ɗin ƙungiya. A lokacin sai na samu mafi rinjaye, sai na samu majority a wannan lokacin. Daga nan kuma sai aka zo aka haɗa taro, aka kaddamar da ni a matsayin ni ne shugaban ita wannan ƙungiya ta Kaspa. Kuma bayan an kaddamar da ni a matsayin ni ne shugaban ƙungiya, sati ɗaya da kaddamar da ni sai na fara aiki. Shawarar da zan ba wa matasa masu ko a mutu ko a yare a cikin siyasa, ina ƙara gargaɗin matasa da jan hankalinsu akan su daina wannan.
To da yake mun shigo batun siyasar ɗalibai, bari mu ɗan yi wani taɓa lashe dangane da siyasar ɗaliban ƙaramar hukumar Gwale.
Sai muke shakku akan hancin aikin, saboda me muke shakku akan hancin aikin su? Akwai screen da ake yi, wasu a cikin screening committee din ba 'yan karaman kuma Gwale ba ne ba, sannan kuma ba ɗalibai ba ne ba, so suka shiga cikin IEC din. To sai muke shakku akan wannan. Kazalika kuma tsarin screen din sai aka je aka yi takarar da muka fito ita ta vice president mai wata secretariat karamar hukumar, secretariat ƙungiyar ɗalibai a mata screening, sai aka bi ta hage aka mata screening din.
An kira su mana da an zona da su, kowa ya fitar da 'yan takarkarin su, ƙungiyar kwamiti na zaɓe suka karɓa, suka kirawo ranar da za a yi screening ma. Don hakikanin gaskiya abin da ya fara haddasa wannan matsala tun daga screening ne. Ƙungiyar zaɓe ta wakilta jagororinta wanda duk wani ɗan takara da zai yi zaɓe da yake ba ma even zaɓe ba ma da yake neman kujera, sai an tantance shi domin ganin an yi wa al'umma adalci.
Wannan dai tamkar wani taɓin gishiri ne, inda a shirye-shiryenmu na gaba za mu yi duba kan yadda ake zargin an gwada sabata juyata a harkokin zaɓen shugabancin ɗaliban ƙaramar hukumar Gwale. Amma kafin nan muke sallama da masu sauraro a madadin jagoran shirin kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida, wato Muzammil Ibrahim Yakasai, sai jagorar shirye-shirye Asma'u Sadiq, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin shugaban tashar baki ɗaya Ahmad Gazali Yakubu, ni da na gabatar Ahmad Rabiu Ja'in nake cewa mu kasance tare mako mai zuwa a cikin wannan shiri Matasa da Siyasa.